Akwai wanda kuma ita a lafiya lau matsala, amma sai miji, suna yawan samun matsala da miji. Fitina ba zai kare ba. Kila dai, of course, ka san bare ma an yi sabon aure, yanzu ne ake process din fahimtar juna.
Ya haka.
So maimakon a rika communicating din hayaniyan in a proper way, sai a rika hayaniya, sai ka tarar da tana sauke wannan tashin hankalin ma wannan dan farin. Kai ya zama shine punching bag ɗinta, sai ya zama to akan shi take yawan faɗa.
Ka ji ana ce kamar ba ɗanta ba.
akan shi Kamar ba ɗanta ba, wannan zafin. To ita wannan uwar fa bata san abin da take yi ba daidai ba ne, subconsciously take yin shi, babu wadda bata sani ba.
Bata sani ba.
Da yawa ba su sani ba, kai kashi 90% I can vouch for that, bata sani ba. Kawai ne situation da ta samu kanta ne, tana cikin wani tashin hankali, an kuma ka san ido waye raina da kuma yawa wannan da kuma wannan ɗa da take ganin kamar, sai ka ga yaro ba abin kirki ba, pam, an kai mishi duka, ba abin hayaniya ba, ai ta mishi da hankali, ai ta mishi faɗa.
Wanda saba gani kullum.
Akwai uwayen da sai ka tarar da fa tana da problem da mijin ne, amma ba za ta juye akan shi ba, sai ka ga ai ta juyewa akan 'ya'ya, musamman wannan dan farin.
'Ya'ya.
Wani lokacin kuma ba wai dan farin ba ne. Akwai 'ya'yan da a ciki zaka tarar da unfortunately, kamar yadda na faɗa, na ce shi shedan makiyinmu ne.
Abin takaici ba.
Allah ka tsare muka kare mu.
Amin summa amin.
Ɗan da ya fi biyayya ko 'yar da ta fi biyayya ko ɗan da ya fi tausayin iyaye, sai ka tarar da shi yake zama victim ɗin wannan uwar.
Ya fi jin jiki ƙwarai. Ya fi shan wahala.
Ya fi shan wahala. A kan shi za a ringa sauke duk wannan wahalan, a kan shi za a rika wannan fitinan. To unfortunately for wannan halin da yake ciki, ana haifan kannansa suna ganin yadda ita uwarsu take tsangwaman wansu. By default sai suna ganin ai wannan wan bai da hankali ne, shi yasa mama take yi mishi haka. Su ma sai su ɗauki wannan hanyar, shi ma sai su rika tsangwaman shi. Shi kuma tun da dama uwarsa ta saba masa wannan hayaniyan, ana samun haka ga ya mace ma, uwarta ta saba mata wannan faɗan da hayaniyan, sai ta yi shielding kanta. So in sai ta zama to ai uwarta ce, za ta yi faɗa da uwarta ne, za ta mayar mata ne.
Ba za ta yi ba.
So sai ta koya yawan ba da haƙuri, ta koya yawan ita kullum take neman kar a yi hayaniya a gida, saboda ta gaji da tashin hankali. Sai ta taso tana yawan samun raini da tsangwama a wurin ƙannanta. 'Yan uwa da sauran mutane da suke wannan family, yadda suka ga ake ma shi wannan da ita wannan, haka su ma za su rika yi mishi, saboda su an yi normalizing wannan behavior na cin zarafin wannan.
A cikin gida, a gaban su.
A psychology ana kiran abin the black sheep. Shi ake kira the scapegoat. Mace na iya samunta, namiji na iya samun shi, haka kawai, bai yi komai ba, ba ta yi komai ba, saboda uwa tana cikin wani tashin hankali. Ana samun wanda shi uba ke haka, sai ya zamanto shi ake sauke wannan tashin hankalin a kansa. Wannan kenan. Muka ce za mu ci gaba da wannan, sai mu wuni a nan muna maganan wannan. Wannan sai ran da muka zo magana a kai.